Jihar Kano akwai wani gidan prison da ke ko dutsen menene? Eh, Goron Dutse, yawa. Good. Wani gidan prison ne. Akwai wani matashi da ya fito daga gidan prison nan yake wasu korafi. So wannan direct jawabi ne muke turawa zuwa ga gwamnan jihar Kano, yi ƙoƙari ya binciki wannan lamari. An fahimta? Saboda mutane sun buƙaci malamai su yi ƙoƙarin su ja hankalin shugabanni game da abin da yake faruwa a gidan wannan prison nan. Shi wannan matashi ɗazunan nake saurara jawabi, shi ya kai shekara 9 a gidan prison nan kafin ya fito. Shekarar shi 9 a hukuncin da aka yanke mishi, bayan ya gama shekarun 9 ne ya fito. Shine yake ba da labarin wasu abubuwa da suke wakana a prison din da ya kamata malamai da shugabanni su kula da wannan lamari, su kuma shiga cikin lamarin domin ganin masu yin wannan abin an taka masu biriki. So mu kiran da muke shine muna son gwamnatin jihar Kano ta yi bincike kan lamarin domin tabbatar da da gaske ne wannan abin yana faruwa ko baya faruwa. Shi abin da matashin yake faɗa shine gidan prison na Goron Dutse ya zama dandali ne da ake lalata yara ƙanana, ake yi lalata da yara ƙanana, musamman 'yan shekara 17, shekara 20, 25. Tunda idan an kai ka gidan prison, a yadda yake jawabi, so wasu 'yan uwansa ba sa kawo musu abinci. Akwai wanda 'yan uwanshi suna kawo mishi wa abinci. To irin waɗanda 'yan uwansa ba sa ba su abinci, to akan samu wasu a prison ɗin suna kwaɗaitan musu abinci ko wani abu makamancin wannan, suna lalata da su. Ya ce shi ya ga wannan da idonsa. To yana shi ne yake maganan malamai da shugabanni su duba lamarin nan. Madadin an kai, ya ce akwai wanda ma sun mutu dalilin wannan. Akwai wanda sun mutu, sai a ce ciwon ciki ne kashe su, amma wannan abin ne da ake musu. To wani an kai shi prison, ba an kai shi ba ne a ladabtar da shi, to ya kuma dawo da wani bad habit. To me aka yi kenan? Ya ji an koya mai wata muguwar ɗabi'a. Kuma ɗaya ne prisons ɗin da ba sa fama da wannan matsala a ƙasan nan. To ka rasa wace irin al'umma ce muke rayuwa a cikinta in dai ana aikata irin wannan a shiga ta mala, yaushe za a samu rahamar Allah? A ce a ringa samun wasu suna bin mazaje 'yan uwansu kuma a prison. To shi ma mai wannan ya kamata ya zama mai wanda za a daure, shi ma mai laifi ne. To abin tambaya, shugabannin prison din sun san da haka? Wasu ya faɗa ya ce wasu kan ma ana hada baki ne da su, tunda ka sa akwai matsafa ko akwai matsafa da za su zo su ce za su zo su ba da cin hanci ma wasu daga cikin shugabannin prison, kamar yadda yake faɗa, according to what he's saying. Gaskiya ne? To kaga akwai matsala. To wanda ya ga yunwa za ta kashe shi, haka nan zai haƙura. To kusan ya zama kaman ya zama ruwan dare aka ce. Eh? Da can ba a yin haka ba? Ba a yanzu ne da bala'in wannan masifar ta zamani ya zo mana. Ita ce. So wannan maganganun muna yin ta ne direct zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf. Kai musulmi ne, dukkan muku musulmai ne, kuma kun san matsayin wanda ke aikata irin wannan abin. So haka duk wanda a bincika a tabbatar da duk masu irin wannan, in suna da alaka da aikin, a kore su, a hukunta su, a yi dismissing ɗinsu kuma a hukunta su. Ya kamata ya zamanto cewa kuma ba ma abinci a gidajen. Kai in ba Najeriya bai na ake irin wannan, a cewa gidan yari ba abinci. Ko da ke wanda ma ba sa gidan yaron ma su ma ba su ci ba, bare wanda yake gidan yaron. Ana fitar da kudade masu yawa saboda wannan, amma wani zai wawure kuɗin a bar mutane. Ka je ka ga mutum a prison a kanjame. Ni na ga ƙoƙarin da Abba Gida Gida yayi a wani ziyaran prison da yayi, ya dinga raba ba yan prison din abinci. To irin wannan muke so saboda a daƙile irin wannan, an fahimta, irin wannan fitinar.
La lillahi. La haula wala quwwata illa billah. To ba dole mu ta ganin musifu ba. Shi mai laifi an kama shi an kai shi prison da suna yayi laifi, kuma ya je ya fada cikin wani laifin. An koya mashi wani ɗabi'a, sadda zai fito me zai zama wa al'umma? Ba bala'i zai zama ba? Har ma gwamma ƙila wata laifi wancan laifin da ya yi. Allah ya kiyaye. Muna kira Allah ya ba su daman binciken wannan lamari, kuma Allah ya ba su daman yin hukuncin da ya dace domin ganin an daƙile faruwa haka. Haƙƙi ne na shugabanci ku duba ta harkin da irin wannan abubuwan, ba haka ba Allah zai tambaye mutum akan wannan. Allah ta'ala muke roƙo ya zaunar da mu lafiya, ya amintar da mu wannan ƙasa da muke ciki. Allah ta'ala kana ganin halin da ake ciki. Allah duk fitina da ta taso Allah ta'ala ka magance mana, wacce muke ciki Allah ka yaye mana. Ubangiji muna roƙo shugabanni kuma masu kishi a cikinsu da ƙoƙarin kawo gyara, Allah ka taimake su. Mutanen da ya zama manufarsu shine rusa ƙasar ko kuma ganin sun gina kansu sun ga ƙasar ya rushe, Allah ka kawar da su, ka kawar da za su yi mana amfani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai ta'aziyya da nake yi ga manyan malamai kamar Sheikh Asadus Sunnah na Kaduna. Mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, ina ji wajen kusan sati ɗaya kenan. So muna ta'aziyya, Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifiyarsa. Akwai Sheikh Dr. Kabir Asgar, shi ma bayan kwana 2 haka shi ma mahaifiyar shi ta rasu. So shi ma muna addu'a Allah ta'ala ya wato ainihin gafarta wa mahaifiyarsa, muna musu kuma ta'aziyya da jaje. Akwai kuma Dr. Abubakar Muktar Yola, Sheikh Abubakar Muktar Yola, shi ma mahaifinsa Allah ya masa rasuwa. Su ma da yayin kwanukan nan, saboda haka muna roƙa Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifinsa, Allah ya masa rahama. Akwai ɗan uwa da muka ji labarin bai da lafiya, ɗaya daga cikin wayanda muke harkokin addini da su, Malam Ahmad. An ce an kwantar da shi a asibitin, na jin labari ta hanyar matana, wanda matarsa take faɗa matana. Allah ta'ala muke roƙo ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafadunsa da sauran marasa lafiya, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Damuwar mu Allah ka yaye mana, mu da muke da lafiya Allah ka kare mu da lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba mai godiya ga Allah da salati ga manzon Allah. Kwanan nan mun tashi da wani abin bakin ciki inda mai girma gwamna abin ya dame shi gaba ɗaya, yayi komanda janar a Sheikh Amin Ibrahim Daurawa magana, wanda ya turo ni da jagoranci wannan tim din mu zo wajen gyaran hali ko prison ta Goron Dutse, mu duba halin da ake ciki, mu duba allegation din da aka yi da abin da aka faɗa. Gashi muna tare da babban shugaban wajen wanda shine controller din gaba ɗaya, wanda mun zo mun shiga da idan mu, mun je mun gani, mun dudduba, mun yi da mutanen. Ni na ja su ma sallar la'asar wanda na musu wa'azi, sannan muka zauna muka tattauna. Sai muka zo muka ɗauko abu ɗaya. Wato idan ka je ka duba wanda ya kawo wannan magana gaba ɗaya take ta zagaye, mutum ne wanda Hizba ma ta san shi, Hizba ce ta kawo shi, wanda aka ɗauka musulunta da shi aka yi, ashe tuntun musulmi ne, ya ɗauka sunansa Usman, ashe sunansa Ali na gaskiya, wanda abin takaici an kai shi wajaje da yawa ya musulunta, ya ji ya cuci mutane kai ƙarshe.